Ubangiji subhanahu wataala duk abin da take nema fi duniya wal akhirah na alkhairi, Allah ka biya mata shi. Abin da duk take jin tsoro a duniya da lahira, Allah ya kange ta da shi. Idan iyayensu suna raye waɗannan mutanen, Allah ka raba su da su lafiya. Idan sun rasu kuma, Allah ka ji kansu ka gafarta musu. Kuma muna roƙon Allah maɗaukakin sarki da sunayensa tsarkaka, masu kyakkyawan manufa da niyya irin waɗannan ma Allah ya ƙarfi gwiwarsu. Kuma da ita wannan matar da ta bada wannan filin fi sabilillah, da ita wannan matar da ta bada kuɗin su waɗannan abu, dukkan su muna da su a nan kuma duk na gansu. Dukkan su muna da su a nan kuma duk na gansu. Allah ya musu sakayya da alkhairi. Insha Allah. So muna roƙon Allah madaukakin sarki ya biya musu bukatun su na alkhairi. Ashe gina a wannan majalisin ara ko da za su iya kyautar fili kenan domin gani gaskiya. Allah ya saka musu da alkhairi. So duk wanda yake raye ya yi iya bakin ƙoƙarin shi kafin ya mutu ya tabbata da ya ɗanyi wani abu da lada zai dinga gudana gaba. Ko kun gane? Duk yadda za ka yi, komin kaɗan ɗinsa, komin kaɗan ɗinsa kai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ababe guda uku ko bayan ka mutu sai an rinka rubuta ma lada a kansu. Daga ciki akwai irin wannan sadaka mai gudana, ka yi wani abu da ladan zai rinka gudana ko bayan ranka a ci gaba da rubuta shi. Na biyunsu akwai ilimi, ka karantar da ilimi da za a rinka amfana da shi. Na ukunsu, ka mutu ka bar ɗa na ƙwarai wanda zai rinka maka addu'a. Duka waɗannan ababen suna da wahalar gaske. Da ɗa na ƙwarai wahala gare shi, yin sadaka da ta rinka gudana wahala gare shi, sannan kuma ainihin ilimi wanda mutane za su rinka amfana shi ma wahala gare shi, tun daga matakin neman shi zuwa matakin bayar da shi. Su da haka duk wanda yake raye ya iya bakin ƙoƙarin shi gurin ganin kafin ya mutu ya dan aiwatar da wani aiki, ko da komin kaɗan sa kai, ko bulo ɗaya ne ka je ana gina masallaci ko makaranta, ka je ka bada ko da bulo guda ɗaya ne tal, bulo ɗaya, ladan ka na kamar wanda ya gina masallacin ko makarantar. Bambancin ka da wanda ya bada fili ko ya bada bulo 100 kawai magana ce ta percentage ta shiya. Kamar ka je ka sa shiya a kamfani ka sa 50,000, wanda ya sa miliyan 50 zai fi ka samun riba kawai shine. Amma kana da wannan ladan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa kuma man bana masjidan, duk wanda ya gina masallaci, Allah zai gina masa baitun fil janna. Shi kuma Allah ya alƙawarin sai ya gina masa gida a cikin aljanna. So muna roƙon Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Ita baiwar Allah da ta sai wannan kaya, Allah ya saka mata da alkhairi. Baiwar Allah da ta sai wannan fili, Allah ya saka mata da alkhairi. Baiwar bayin Allah da suke ba da gudunmawa ko daga ina suke ko a ina suke, komin kaɗan sa, muna musu addu'a Allah ya musu alkhairi da alkhairi. Wanda duk suke da niyyar ba da gudunmawa don ɗaukaka kalmar addinin Allah ba su da shi, muna roƙonka Allah ka ba su. In ka tashi ka ba su wanda za su biya sauran bukatunsu gaba ɗaya. Muna roƙonka Allah maɗaukakin sarki, waɗanda suke fama da cututtuka Allah ka warkar da su. Wanda suke fama da damuwa, Allah kai ne mai yaye damuwa, Allah ka yaye musu. Waɗanda suke fama da matsala ta 'ya'ya marasa jin magana, muna roƙonka Allah kai ne mai shiryarwa, Allah ka shirya su. Duk waɗanda suke sa iyayensu kuka, ya Allah ka sa sun su dariya. Dukkan waɗanda suke fama da jarabta ta matsalar 'ya'yaye, ya Allah ba mai shiryar da 'ya'yaye sai kai, Allah ka shiryar da su. Kuma addu'a ga iyaye 'ya'ya ta iyaye amsasshiya ce. Duk wanda ɗanta ya zama mara jin magana kan gararre, ta yi ƙoƙari ta kasance ruwan shan ɗanta ya riƙa zama addu'a. Ta samu suratul ikhlas, ta samu suratul falaq, ta samu suratul nas, ta samu fatiha kafa 7, ta karanta ayatul kursi kafa 1, ta tofa masa a ruwa ya rinka sha. Ko ya sani ko bai sani ba, ko kun gane me nake nufi? In ta ga dama ta karanta waɗannan gaba ɗaya ta zuba su a cikin ruwan sha. Dukkan su ɗauke suke da ayoyi da suke kunshe da azkar na neman tsari da waɗansu ababe masu yawa. Ai wani rashin jin galibi daga shedanin aljanu ne. Idan rashin ji mugun yawa, su ko waɗannan surorin da muka karanta muka ce a tofa garkuwa ce take magance irin wancan matsalar. Sannan idan rashin ji yayi yawa, a cikin rashin ji ma akwai na sihiri. Idan azzalimin mutum ya so ya cutar da kai, sai ya banka maka asiri. In ya ta zai asirin sai ya gaba ɗaya da kai da iyalanka. In kai kana da ƙarfin azakarin ya tsallake ka, sai faɗa kan matarka ko ɗanka ko waninka. Kaga yaro yayi abu yanzu ne ya zo ya zauna yana ta kuka yana dama. Na rantsa muku da Allah galibi ba lafiya bane. Kun gane me nake nufi? Wato shi kanshi bayan yayi abun sai abun ya zo ya dame shi. Wallahi akwai matsalar kangara ta sihiri, akwai matsalar kangara ta shidanin aljanu, akwai kuma matsalar kangara ta samun matsala na ƙwaƙwalwa.
Shi yasa ba a so iyaye su rinka bari yara suna faɗi lokacin da suna ƙanana. Idan yaro yana faɗuwa a kan shi dama akwai jijiyoyi, to idan yaro ya faɗi ya buga kan shi, so akwai jijiya a kan shi, sai ta samu sai ta lankwashe haka, sai ya warke a haka, sai ya zama jijiyar ba ta circulating yadda ya kamata. To daga wannan lokacin yaro ko zama mugun daƙiƙi, ko kun gane, ko zama mugun mara jin magana. So ababe dai sai abin da Allah ya yi. So irin wannan matsala ta samu, babban abin da yake magance shi kuma shine a yi ƙaho. Ana yin ƙaho a kai, a suke jini, sauran ƙofofin jijiyoyi kamar pipe suke ta samu su bubbuɗe, jini ya rinka circulating yadda ya kamata. Kan ɗan adam kamar ƙwallon kuka haka yake. Kun san ƙwallon kuka ko? Idan ka je ka ciro ƙwallon kuka ka fasa shi, za ga 'ya'yan kuka, kuma a cikin 'ya'yan kukan jijiyoyi ne gaba ɗaya suka naɗe 'ya'yan kukan. So haka kan ɗan adam yake, jijiyoyi ne gaba ɗaya suka da bai kwakwalwar shi. Akwai ta jin magana, akwai ta gani, akwai ta kaza, akwai ta kaza. Duk wanda ta samu matsala sai gabar kuma ta samu matsala. Idan ido ya samu matsala ya zama baya gani yadda ya kamata, jijiya ce ta fara samun matsala, in dai ba tsokar idan aka yi tsiyaye ba. Su haka to duk irin waɗannan ababen sai an lura da su. Kar ku rinka bari ƴaƴanku suna faɗuwa. Duk yadda za a yi ku daina bari suna faɗuwa. Kuma idan yaro ya faɗi kan shi ya ƙulu, to kar a mulmula shi ma, a mulmulawar matsala ce. Idan aka mulmula kan, wannan kullutun nan jini ne ya taru a guri ɗaya, kun gane kuwa? So lokacin da aka ce za a baje shi, to so ake ya koma. To idan ya tashi zai koma, saboda ya taho kuma an banza shi da ƙarfi, ba zai koma asalin inda ya fito ba. Alal aƙalli kila jinin zai iya bin wata hanya ta ruwa kuma wanda ba a son jini kuma ya bi ta. To an murza an liliya, to sai ainihin jinin ya koma ya baje, amma fa bai zama lalle ya koma inda ya kamata ya koma ba. Domin shi jini idan ya fito, to ya riga ya tashi daga jini kuma ya zama ciwo. Da a mulmula shi har gwanda a tsaga jinin ma ya fita. Idan kuma ba za a yi tsaga shi ya fita ba, to a bar shi da kanshi ya baje. Idan aka bar shi da kanshi ya baje, to zai rinka koma inda ya kamata. Sakamakon jinin matacce ne zai rinka haɗuwa da mai kyau a hankali a hankali a hankali, har mai kyan ya rinja shi ma ya zama mai kyau din. Ka misalta idan yanzu misali ka je kai tuntube a kafarka, ko kai ka dandake dan yatsar ka, misali ka zo kana buga wani abu sai ka dandake dan yatsar ka, za ka ga gurin yayi baki kirin, jinin ne ya mutu a gurin, yayi baki, ya tashi aiki, ya tashi daga jini. To haka wannan kan ma yake. So da kar wanda ta rinka mulmula kan yanta. Aya ko wata mata da ta zo, yarinya ta ɗauko ya ta sake ta, sai ta faɗo, sai ainihin kan ya kulu nan jika wata baba talatu sai ma a nan hoton da aka kama kan aka mulmula, ana mulmula yarinya ta shiɗe, shi kenan kuma magana ta ƙare. So Allah madaukakin sarki ya kiyaye. Akwai wata bayar Allah da ta aiko da gudunmawar ₦100 fi sabilillah, ta ce a sa ɗanta addu'a yana neman soja. Muna roƙon Allah madaukakin sarki idan tafiyarsa soja alkhairi ne, idan tafiyarsa soja alkhairi ne, muna roƙon Allah madaukakin sarki ya tabbatar da samun wannan soja nashi. Idan ba alkhairi ba ne, Allah kai kake ba da aikin yi, Allah ka canza masa abin da ya fi shi. Ba shi kaɗai ba, sauran ƴaƴayen mutane da suke neman aiki babu, muna roƙonka Allah ka ba su. Duk abin da muka tasa gaba na alkhairi, Allah ka taimake mu akan shi. In ba zai zama alkhairi ba, Allah ka mana canji mafi alkhairi. Sannan kuma waɗanda suke sojoji sun riga sun tafi gurin aiki, suna nan suna fafutuka, suna ta aiki fi sabilillahi domin kare al'umma, muna roƙon Allah ya kare mana su. Domin muna kwanciya mai bacci ne da baza sojoji da wannan 'yan sanda. Duk lalacewar da kake ji ana cewa jami'an tsaro sun yi, na rantse ma da Allah na kirki sun fi lalatattun. Kun gane kuwa? To da bazar su muke rawa, muna roƙon Allah ya kare mana su a duk inda suke. Suna da wata ɗabi'a kuma, idan sun tafi gidan soja din sun zama post, sai su canza daga tunanin su na da. Kai ga yaro kuna tare da shi a cikin unguwa baya mummunan aski, baya komai, amma daga ya tafi kuma sai ya zama mummunan aski. Kai da kake soja kake filin daga, kai kamata ka fi kowa kusanci da Ubangiji ai. Saboda kai dai daman ko ka kashe ne ko a kashe ka, ba inda ya fi kamata ka gyara ayyukanka irin wannan. Don haka duk mai dan uwa ma'aikaci su rinka musu nasiha, aikin da suke sunan shi jihadi. Shi kuwa in aka ce abu jihadi ne, ana yin shi domin Allah. Wallahi kun gana albashin da ake ba su, wannan albashin ba komai ba ne akan asalin ladan da za su samu a gurin Ubangiji in sun kyautata zaton su. A nuna musu kuma su ci gaba da yin aikin a matsayin jihadi, wallahi tallahi ladan da za su samu gaba ga Allah, in aka kashe su sun yi shahada, saboda sun tafi gurin kare al'umma da addini. To daman ɗayan biyu ne, ko su su yi nasara akan wanda suke neman tashin zaune tsaye, ko kuma a yi nasara akan su. To muna roƙon Allah ya kare mana su. Allah madaukakin sarki ya taimaka. Ita kuma wadda ta ce magana akan addu'a na mai ta ce ma? Wadda zo ta yi magana yanzu a nan. Na manta abin da ta ce, to Allah kai ka sani. To wai Allah ya sani, Allah abin da baiwa Allah na take nema ka sani, ka biya mata. In na kariya ne, Allah ka kare shi, ka kare ta da mu da dukkan wanda suke da bukatun haka. Wannan sanarwa ce ta ɗaurin aure.
Okay, to.
Na waliman sauka.
To, masha Allah. Waliman saukan makaranta? To, za a bada sanarwa kenan. To, madarasa.